Fuskanta dangane da irin zaɓukan da suka gabata da kuma wannan da ake gudanarwa a halin yanzu?
To, ai za a littafi ake dubawa a karanta, kuma littafin nan kome ya isa masu da shi. Za a duba takarda a ga ai kai marking time ma a yi marking ɗinka ko kuma a sa sunan wani. Amma yanzu mashin yana amfani da biometric. Biometric wato shine wanda ya kasance ba wani mutum ɗan adam. Allah a cikin hikimarsa, tun da yake halitta, tun daga Adam har yau, bai taɓa yin mutum mai biometric iri ɗaya ba.
Zanen ɗan
Zanen ɗan yatsa, kowa na shi daban. To, in ka sa naka, kaga ba wanda zai amfani da na wani. Wannan babban ci gaba ce a ƙasa, babban bambanci ne tsakanin zaɓen da aka yi na da. Wannan shine zai tabbatar cewa maguɗi zai ragu sosai, a tunda dai ba za ka ɗau ɗan yatsa mutum ka yawo da shi ba. To, alama ce ta kyau, babban canji ne wannan. Ya kamata mutane su san cewa an yi aiki na gari. Juma'a da za ta yi kyau aka ce tun daga Laraba ake gane ta. In kun ga kwanciyar hankali, ƙasa ta zauna lafiya, gurin rumfa ba fitina, to an yi aiki da daddare, an yi aiki sati kafin sati ya zo. Ma masu aikin tsaro wanda ake ganin su, wanda ba a ganin su, sun yi aiki, sun kula da komai. Ba za mu gani ba, balle mu ce sun kawo kwanciyar hankali, sai dai in an yi dambe an ga suna rawa ne mutane za su gani. To, ina so in ce sun yi aiki nagari don komai na tafiya a nitse. Wannan alama ta nuna cewa da kyar za a yi fitina baya. Ko da yake babban fitina zaɓe daman in ka zo ba ga sunanka ba, mutane su zo su saci akwati, a yi fitina ba gani a Hadeja ba. Amma babban fitina tana tasowa in an faɗi wanda ya ci zaɓe, sakamakon ba zaɓe aka faɗa. To, ina son gaya mutane fa gaskiya, takara ake, kuma kowa ya san an takara wani zai ci, wani zai faɗi. Kuma idan an faɗi, ba wai an faɗi har abada kenan ba. Ku tuna Malam Muhammadu Buhari, shugaban ƙasa, ai ya sha ta faɗuwa zaɓe kuma ya gashi ya ci. So ina kira da 'yan takarar da sarko suke cikin takara su yi haƙuri. Idan ana takara aka gama, aka ƙirga ƙuri'a, aka ce kai ɗan majalisa ne, ka ci zaɓe. In aka ce baka ci ba, to ka kira ka yi godiya kamar yadda Jonathan ya yi, kuma mai shugaban ƙasa da sanatar su haka, shi ma shugaban ƙasa wanda ya faɗi ya kira. Wannan zai kwanta da zuciyar mabiyansa. Ko kuma mabiya, dan Allah da Annabi, duk wanda ya ci zaɓe ku bi shi. Shi ya fi bar ɗan jam'iyyar kowace jam'iyya, ya bar jam'iyyar Labour, ya bar jam'iyyar APC, ya bar jam'iyyar PDP. In dai an ce wannan shine shugaban ƙasa, shugaban ƙasa kowa da kowa ne. Saboda haka bai me yin bori, shi Allah ya zaɓa kuma shi ya ba da, kuma ya rubuta tun kafin halicce mu, ya rubuta cewa shi zai shugaban ƙasa. Saboda haka da Allah ina kiran jama'a kada a yi bori, ba ma bori ba, kar a yawan da murnar cin zaɓe, dan akan samu wani damuwa wanda suka ci zaɓe kaga sun zura a babur, sun zura a mota, har wani mutu. Najeriya ta zo wannan matsayin ne tare da gudunmawar da tsofaffin mutane suka yi daban kamar mu a gun aiki. Ya kamata mutane su san cewa abin da muka fara yi lokacin da ina kan mulki, cewa lalle ba wani mutum zai karɓi fasfo sai yana da number izinin ɗan ƙasa, kuma muka haɗa shi da fasfo. Ta kasance cewa in sunanka, kaga sunana Muhammad ko, idan sunana Muhammad ne, ba za ka karɓi fasfo ba, saboda akwai bambanci E da D. Wannan ya tantance mutum guda ɗaya ne. To, su ma in Allah ya yarda, irin wannan da aka yi, aka ɗau biometric, in aka ƙara shi, saboda wani abu da muka yi ya kawo tsari na fasfo, ba dama sai dai mutum ce a yadda wallahi bai samu fasfo, amma ba wai ka sami fasfo guda biyu ba, baka isa ka samu fasfo biyu ba. To, shi ma yana da kyau ƙungiya INEC, wato hukumar zaɓe, ta haɗa wannan biometric ɗin, ta haɗa shi da national identity number. In an yi haka an gama, kaga ba wani damuwa. Kai za ta kai lokacin da ma wallahi kawai in kai ɗan ƙasa ne, kawai ka zo da biometric ɗinka ka danna, za ka ɗauko. Saboda ana sa biometric ɗinka, za a ga kana da passport, za a ga kana driving license, za a ga cewa kana da INEC card, mutum ɗaya ne. To, da ya zama dole a yi wannan, shine zai rage fitina ko wani baƙo ma ya karɓi passport, ya karɓi takardar yin zaɓe. Yanzu ba ma ce wai ba a karɓa ba, amma alhamdulillah mun fara, kuma ita hukumar ta shiga da fice ta yanzu ta yi tana ƙoƙari, har ma kun sun nuna cewa sun kama wasu mutane wanda ba 'yan Najeriya ba suna riƙe da katin zaɓe. To, kaga an ci gaba da yi kenan. To, wannan shine zai kawo gyara a ƙasa insha Allah.
Wani shawara za ka ba wa hukumar zaɓe dangane da haɗin gwiwa da ita hukumar shige da fice ta ƙasa don waɗanda suke waje 'yan Najeriya su zama an ba su damar kaɗa ƙuri'arsu?
To, kamar yadda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari Bayan da ya ƙaddamar da fasfo na ƙasa sabo da muka buga enhance, ya faɗa cewa mun yi ƙoƙari mun haɗa ta da takardar izinin ɗan ƙasa. Idan aka ci gaba da haɗa komai ya zan ɗaya, duk wato data ta Najeriya ta ɗan adam ta kasance guda ɗaya ce. Idan aka haɗa ta, in kana da fasfo, an san kai ne mai driver license, an san kai ne mai BVN, an san kai ne mai voters card. Kaga wannan ba zai hana a yi zaɓe ka ana waje ba. Ka gane ba? Ba shi da amfani. Abinda dokar ta faɗa da gyaran da shugaban ƙasa Buhari wanda ya kamata mu gode masa, so yake a yi data guda ɗaya turu ta hanyar takardar zama ɗan ƙasa. Duk lokacin da aka sa nambar ka ta ɗan ƙasa, za a gani komai naka na ƙasa. Za a ga kana da passport, za a ga kana da driver license, ta tuƙi izini, kana da voters card. To in aka samu wannan matsayi, ba abin da zai hana ɗan Najeriya da ke waje ya zaɓe. Saboda gaskiya Najeriya tana da cikin mutanen da take da 'yan uwanta 'yan dewa a waje. In ka duba mutanen da suke Sudan, 'yan Najeriya, ko Saudi Arabia, suna wani ma ya zama kaka. Na gamu da mutum da ya kai shekara 80, 90, Saudi Arabia ba su ba shi takardar ɗan izinin ƙasa ba, yana riƙe da fasfo ɗin Najeriya. Kaga wato irin wannan mutane ya kamata su samu dama su yi zaɓe. Balle kuma ka je ƙasashe kamar Ingila wanda suka rene mu, ko ka je Amurka. So wa'annan lambobin su fa da ya kai lambar da za su iya canja ra'ayin zaɓe a Najeriya. To ina fata INEC, shugaban hukumar zaɓe, za ta kula da wannan, kuma gwamnatin Najeriya musamman a ɓangaren technology a tabbata an haɗa duk ɗan Najeriya kasance da namba wanda an buga za ka komai, to za a iya yin wannan zaɓe insha Allah.
Amin. Muhammadu Babandede, muna godiya ƙwarai da gaske da aka samu dama a cikin wannan shiri namu na gidan rediyon Fason muke kawo bayanan zaɓe kai tsaye na wannan rana ta zaɓen shugaban ƙasa 25 ga watan Fabrairun shekara ta 2023. Muna godiya ƙwarai.
To madalla, Allah ya ba da sa'a.